Bismillahirrahmanirrahim. Matan Ali, babi na 23. Ta ci gaba da nanata maganar a cikin ranta. Ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Ta ji kamar ta je ta shaƙe su lokacin da suke rungume da juna suna aiwatar da abubuwan da ta jima tana mafarkin ya yi mata irinsa, amma ba ta samu ko da kusa da hakan ba ne. Wani sashi na zuciyarta kuma na raya mata cewa ta shiga ita ma a dama da ita, irin yacce ta ga Ali na murza sassan girma a tare da Dije tana wani shishiɗewa tana wata 'yar muryar kissa da jan hankalin namiji, ko da dutse ne tana cewa, "I love you my dear." Ya ce, "You are mine." Ya yi dariya ƙasa-ƙasa yana mai cewa, 'yan mata da gaske dai ba kwailar ba ce. Idanuwa ta juya sannan ta watsa su. Yamutsa fuska ta yi ta ce, a bar ni dai a matakin kwailar kawai, don ba na tunanin ina da abin mora. Fuska ya yi ya ƙaƙaro murmushi daidai lokacin da ya cika hannunsa da dangin fulaninta ya ce, Ja'ira ke ma dai kina so ne, in kuma kin yi musu na rabu da ke na je ga wata daga cikinku. Yana ayyanawa a cikin zuciyarshi, a zahiri kuma ya ce, Allah na tuba da kiran wannan kalma. Murmushi ta yi sannan ta sake shafar kumatunsa, ta rungumi kwaibinsa tana mai ajiyar zuciya, ta shafa gadon bayansa. A daidai lokacin ya ji kamar ana masa tsikari domin kuzarinsa ya sake dawowa, nishaɗinsa ya zaburar da shi da madubin biyan buƙatarsa. Ya ji roƙon na musamman take mashi abubuwan suna kai mashi yadda yake buƙata. Lallai zai zama mijin Hajiya idan wannan tafiya haka za a dinga yin ta. Duk wani jan idon shi zai iya zama tarihin da ya riga ya shuɗe. Ya sake ɗora leɓɓan shi a kan nata yana murza matsikaranta yayin da harshensa ke shiga nata da wani irin salo mai wuyar bayyanawa. Duk wani ƙoƙarin shi na ganin bai shagaltu ba, amma ina, abubuwan ba na wasa ba ne take aika mashi. Babu jimawa suka mance a irin duniyar da suke ciki suka lula zuwa wata mai cike da abubuwan al'ajabi da mantar da zuciyar da ke cikin ƙunci sai nishaɗi da kwanciyar hankali. Sosai suka lula duniyar da su kaɗai suka san abin da ke cikinta. Tsakin da Azima ta yi mai ƙara shi ya ankarar da su daga duniyarsu ta masoya. Peck Dije ta sakar mashi a kunci sannan ta tashi daga saman cinyar shi, ta kama hanyarta ta haye saman step ɗin. Gaba ɗaya kaɗa ko'ina na jikinta take. Bin ta Ali ya da kallo yana kisima yadda za a yi artabu duk ranar da ya kama wancan kayan. Basarwa ya yi sannan ya ɗan dubi inda Azima take ya ce, ke meye matsalar ki wai? Ban sani ba ni ma. Dariya ya tashi daga inda yake ya koma kusa da ita ya kwantar da kanshi saman cikin ya ce, baby na ya dai? Da fatan kana lafiya ba ka wahalar min da uwar gidana. Ture shi ta yi sannan ta taɓa baki ta ce, ai fa sai uwar gida tun da dama an samu an liƙa min wannan cikin da yake hana a zo kusa da ni, ai dole a ce min haka. Fuska ya tsuke ya ce, ban kuma son hauka kin sani. Baki ta zumbura tana ƙunƙuni sannan ya ƙara kamo ta yana shafa cikin ya ce, cikin nawa ne kaya a wajenki? To ban ma ƙara kusantar ki ballantana in haɗa ki da kaya. Ƙara ture shi ta yi ta ce, da dai ya fi. Kada ka ƙaran mana, yanzu ka gama soyayya da waccan yarinyar amma ko kusa da abin da kake mata ba ka taɓa man ba. Tashi ta yi tana goge ƙwallar da ke fito mata daga idanuwanta. Da ƙyar take haye saman benen saboda nauyin da cikinta ya yi. Sosai ta ba shi tausayi da sauri ya cin mata ya ɗaga ta cak. Kuka ta saka mashi tana bugun shi. Tana ya ajiye ta babu ruwan shi da ita tunda ba ya son ta. Ko ta ita bai bi ba ya dinga haura benen da ita. Ɗakin ta ya dire ta saman gado sannan ya haye shi ma. Lalubar ta ya fara yi kuka ta ƙara saka mashi ta ce, wallahi ba zan yadda ba sai in kana son wani abu sai ka taho wajena. Dan na isa ne kuma dan ina da iko. Bakin shi ya haɗe da nata ya ƙi ba ta damar da za ta yi ƙorafin da take niyyar yin. Sosai ya ƙi ba ta saƙon da ƙyar take amsar shi, saboda ta yi nauyi sosai, sai da ya gama jigata ta sannan ya ce, kin shirya amsar dos ɗinki? Wallahi ban shirya ba ban ma so ni. Wannan kin san dole ne ko don ɗan da ke cikin cikinki nawa. Kuka ta ƙara saka mashi ta ce, ai daman ba ni kake so ba ɗan naka kake so shi ya sa kake nuna ma waccan 'yar ƙauyen soyayya, amma ni ka bar ni sakarai. Ashe matsalar ki ba za ta ƙare ba idan har ba za ki daina ƙorafi ba. Kin ga, ita ba ta taɓa maganar ki ba. Ai daman tun da ita ana nuna ana son ta. To yanzu ki shirya zan ba da magani, zan ba ɗana magani.
In ya so sai ki ci gaba da maganganunki marasa tushe ballantana madafa. Ni fa babu wani shiri da zan yi wallahi. To bari ki ji, wallahi sai na yi. Kuka ta ƙara sakawa tana bugun shi tana ture shi. Abubuwan da ya fahimci tana so su ya fara aika mata da su. Lif kake jin Malama Azima sai kukan matan da suka san kan duniya take masa ƙasa-ƙasa. Ita a dole an mata dole, an takura ta. Sai da komai ya kammala sannan Ali ya ƙara rungumar ta ya lalubo kunnenta ya ce, kina da babban matsayi a wajena Zima. Ba na son ƙorafi, idan kika kiyaye za ki samun da sauƙin kai. Lafewa ta yi a jikin shi amma kuma ba ta tanka shi ba. Sanin ba za ta tanka ba ya sa ya ci gaba da faɗin, kina da matsayin da ita Khadijar ba ta da shi a wajena. Cikinta ya shafo sannan ya manna mata kiss a kumatu ya ce, za ki fara kawo min farin ciki a rayuwata da dukkan zuri'armu. Kin ga za mu yi alfahari da ke kenan. Gyara mata kwanciyar ya yanda cikin ba zai dame ta ba sannan ya ci gaba da cewa, har ila yau, ke ce macen da na kusanta sama da sau 10 a rayuwata. Kaf gaba ɗaya, kin ga shi ma wani abin alfahari ne a wajenki. Gashinta wanda ya tarwatse ya maida baya ya gyara mata ya ce, kina ji na ko har yanzu fushin ne? Shiru ya ji, dubawa ya ga baccinta take hankalinta kwance. Kwanciyar ya ƙara gyara mata yana shafa ta yana lallaɓa ta. Kacokan ya ɗauki tunanin shi ya koma duniyarsu shi da Dije, da yanzu zai sha romonta, yanzu ya ɗan rage hanya ne a wajen Azima, amma ji yake kamar bai amfana da komai ba saboda in ba haka ba ya san zai iya aikata ba daidai ba, amma yana son ya kusanci Dije saboda ita ce abin da ke matsalar shi yanzu. Tana cikin hankalinta da kuma amincewarta zai fi samun gamsuwa da natsuwar da yake muradin samu 100%. Wayar take juyawa tana son ta kira shi tana kuma tsoron zub da ajinta. Kasada ta yi ta kira lambar, daga can ɓangaren aka ɗauka aka yi shiru. Cikin sarƙewar murya ta ce, ka yi min shiru ina magana. Me kike son in faɗa bayan wanda na faɗan? Baki ta turo sannan ta ce, to ka yi haƙuri, raina ne ya ɓaci na faɗi haka. Eh kin kyauta tunda zuwa yanzu ba ki san yadda za ki faɗi magana mai daɗi ga mutane ba. Ni dai ka yi haƙuri mana. Daman don ki ban haƙuri kika nemi ki zagan. Kuka Amina ta saka ta ce, please mana ya Umar, ba zan iya jure fushinka ba, Allah na tuba. Har cikin ranshi yake jin kukanta na shiga. Kamar ba zai magana ba sannan ya ce, ya ishe ki haka zub da hawayen, idan na huta zuwa yamma zan shigo in ga bebi na. Dariya ta saka ta ce, ka yi haƙuri kenan. Kin san ba na fushi da ke ai. Na gode mijin Aminatu. Soyayyarsu suka ci gaba da aika ma juna mai tsafta da tsantsar kulawa da juna. Soyayyarsu abin burgewa ce da koyi ga sauran masoyan da ba su san mai ake nufi da kulawa ba. Da nuna soyayya ga abokan tarayyarsu. Gaba ɗayansu ya tara suna zaune sun saka shi tsakiya. Gyaran murya ya ce, Zima da ke zan fara. Cikinki ya yi girma kin shiga watan haihuwa, kina da zaɓin abin da ya yi ma rayuwarki. Za ki bar ma wannan girkinki saboda ki samu sauƙi amma mai ra'ayinki? Lafiyata ƙalau zan iya dukkan abin da na saba yi. Ba don ranshi ya so ba ya ce, good haka ake so. Saboda haka an canza kwanakin daga kwana 2 zuwa kwana ɗai-ɗai. Kowacce za ta dinga kwana ɗaya ɗaya da mijinta. Ya nuna Azima ya ce, saboda ki ɗan samu sauƙin aikin tunda kin ce za ki iya. Wani mugun kallo Dije ta watsa mashi sannan ta ɗauke kai ta ce, ai da ka bar kwana biyu-biyun tunda ban ga amfanin ɗaya-ɗayan ba. In ma da hali a maida wata-wata. Fuska ya ɗaure ya ce, lalle ba ki da kunya don kun ga na fara sake muku shi ne har kuke mani magana yadda kuka ga dama. To wallahi kada wacce ta nemi kawo min raini. Ku tashi ku ban waje, sakarkaru kawai. Ko za ku tsara man yadda zan yi ko ni zan tsara. Kai ya dafe yana tunanin su fa mata duk yadda za ka yi musu sai sun kawo maka raini da izgilanci, musamman idan suka ga abin da kake taƙama da shi. To ni kam ba zan yarda da raini ba. A zuciyata na ce ina sauran raini tun da kuma an ga Idi zindir. Ɗakin shi ya koma ya ɗauki keys ɗin shi ya nufi gidan Hajjar shi. Kwana ɗaya bai je ba ya duba ta, sai yake jin duk bai kyauta ba. Parking space ya nufa ya faɗa motar shi ya danna hon mai gadi ya buɗe mashi ya nufi family house ɗinsu. A falo ya iske su gaba ɗayansu. Mahmud, Aminatu, Hajja suna fira. Da sallama ya idasa shiga falon ya samu kujerar da ke kusa da Hajja ya zauna ya ce, Hajja na barka da yamma. Sannu dai babana. Yauwa na yi missing ɗinki fa. Ai na ga alama tun da ga ka tun da sassafe. Kai ya shafa ya ce, kaina na ɗan ciwo ne sai na sha magani na ɗan kwanta. Karab Aminatu ta ce, Allah Hajja ya Ali tun da ya samu ya kore waɗannan ƙadangarun barikin, hankalin shi ya kwanta yake mana a sha ruwan tsuntsaye a gidan nan. Harara ya watsa mata. Kai ta ɗauke tana dariya ciki-ciki. Mahmud ne ya ce, Big brother, ai wallahi Ka san kai aure, gaba ɗaya matanka na bugawa a duniya suna da kyau, wannan 'yar ƙauyen ma na ga yanzu ta wani waye kamar 'yar shugaban ƙasa. Ni wallahi ranar nan ban gane ta ba sai da na tsaya na yi mata kallon ƙurilla. Tsaki Ali ya yi ya ƙara tamke fuska ya ce, ke tashi ki kawo min ruwa mai sanyi, ku da ba ku iya komai ba sai surutu da faɗi ba a tambaye ku ba. Ganin babu wasa ya sa ta tashi da sauri ta nufi kicin. Shi kuwa Mahmud ankara ya yi daga katoɓarar da ya yi wajen furta kallon ƙurilla ya sa ya ɗan sosa ƙeya ya ce, Hajja bari in ɗan fita gari. A dawo lafiya amma kada ka kuskura ka daɗe. To ba zan daɗe ba ya Ali na bar ka lafiya. Banza ya yi da shi bai tanka shi ba Hajja ta ce, yanzu daga zuwan ku ka tarwatsa man yara muna fira. Dariya ya tashi daga kujerar da yake ya koma bisa tata ya ɗora kanshi saman kafaɗarta ya ce, ai sai ki yi firar da ni ai. Kai ɗin da kake miskili mutum in zai ƙaraci surutun shi ba ka wani responding mashi sosai. Dariya ya ƙara yi ya ce, to yi haƙuri ina jin ki zan yi sosai. Ita ma dariyar ta yi ta shafa kanshi ya ce, ya zamanka da iyalanka yanzu? Da fatan dai a wajenka an samu ci gaba. Kafaɗa ya ɗaga ya ce, not much dai. Ban gane not much dai ba. Kana nufin har yanzu jiya yau ne? No, an samu ci gaba kaso 70 daga cikin 100. Duka ta kai mishi ta ce, an samu salama za ka ce, ba wai not much ba. Kuma na san daga wajenka ne Allah. Babu ruwana Hajja, wannan ɗiyar taki 'yar ƙauye ce da matsalar. Ba na tsammanin Khadija tana da matsala gaskiya yarinya mai hankali da tunani. Ni kam ban yadda ba. Ai na daɗe da sanin kin fi son yaran nan da ni yanzu. I ɗin, a kai nake ma kara babana. Omar ne ya yi sallama ya shigo ya zauna kujerar da take fuskantar wacce suke zaune. Ya gaida Hajja sannan ya ce, zuwa yanzu wannan mutumin bai girma ba Hajja. Ai ka san shi ba ya girma, auta ba ta wannan son jikin nashi wallahi. Kuma ga shi duk sanda lokaci ya ba da kin zama kaka ba. Ka bari kawai Umaru, ai na gani idan Azimar ta haihu jikana zan ɗauko kusa da ni. Gaba ɗaya suka saka dariya. Tashi ta yi ta ce, ni kam na tafi na bar ku da shiriritarku. Umar ya kalle shi ya ce, wai kai yanzu wuyar gani ma kake man. To mai ya fi raina, ga ni da kayan hutu a gidana. Matsalata da kai ɗan iska ne wallahi. To uban me yasa kake mani shishshigi kana saka min ido kake gane ba na gano. Dariya sosai Umar ya ce, au fa ba sabon ba, ko da yake na manta oga ne kai da kanka wajen harkar mata. Shigowar Aminatu da kwaf da filet shi ya katse masu firar da suke. Wajen Umar ta kai filet ɗin ta ajiye, tashi Ali ya yi ya kai mata rankwashi. Ya ce, munafuka, tun ɗazu na ce ki kawo min ruwa amma kika ƙi fitowa, sai da wannan ya zo shi ne kika fito kika kawo mashi. Wallahi snack ɗin na tsaya ɗaukowa cikin firij, shi ne ya ɗauki minti dubu ko, zan kama ki yarinya. Dariya Umar kawai yake ya ce, wallahi idan ka ƙara taɓa mana zuciyata sai na maka wulaƙanci. Kai baka san miji ya fi wa ba. Tafiyar shi ya ɗakin Hajja ya ce, ai fa na ga alama tunda an nuna man zan kama ku dukkanku ai. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha.